Da suke jikoki ne a wajenmu. Rashi ne wanda ya taɓa dukkan mutum mai imani, ya taɓa dukkan musulmi, ba ma a jihar Kano ba, ba faɗin Najeriya ba, har a duniya baki ɗaya. Ina addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ji gansu, Allah ya rahamshe ta, Allah ya sa aljanna makoma. Waɗannan 'ya'ya, Allah ya ji gansu, Allah ya sa su ceci mahaifinsu ranar gobe kiyama. Muna amfani da wannan dama a maimako na da iyalina da gwamnatin jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya mika ta'aziyarmu ga shi wannan miji nata kuma uba ga wannan yara, Malam Haruna Bashir. Muna addu'a ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka cewa wannan abin da ya faru ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. Muna addu'a waɗanda suka yi wannan ta'addanci, Allah Ubangiji ya ga Ubangiji muna roƙo ya yi mana sakayya baki ɗaya. Wannan abin da suka yi shine rashin imani na ƙarshe wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, ba mu taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu sanar da ɗan uwanmu, mijin wannan mata kuma uba, da dukkan al'umma cewa gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi da tabbatar da cewa an yi hukuncin da ya kamata, kuma hukunci cikin gaggawa. Yadda na yi magana cewa ba mu taɓa ganin irin wannan ba, haka kuma wannan zai kasance karo na farko da za a ɗau mataki na gaggawa. In Allah ya yarda, duk waɗanda suke da hannu sai an tabbatar da cewa an yi musu hukunci gwargwadon abin da suke wa waɗannan bayan. Na je Abuja, na ga shugaban ƙasa, kuma babban abin da ya kai ni wajen shugaban ƙasa shine maganar wannan kisan kan da aka yi da kuma maganar rashin wato zama lafiya na wasu 'yan ta'adda a jihar. Ka ji wani ya shiga, ko ka ji wani ihu, ko ka ji wani abu wanda yake saɓanin abin da kuka saba ji, to haƙƙi ne akan maƙwabta gaba ɗaya a tabbatar an yi gaggawar kawo agaji na taimaki wannan mutumin ko wannan mata. Muna addu'a Allah Ubangiji ya ji kansu, Allah ya ba mu haƙuri. Na ji wani bawan Allah wanda ya ɗauki nauyin cewa zai biya wa Haruna Bashir umra domin ya je ya yi ibada kuma ya samu kwanciyar hankali. Muna amfani da wannan dama mu gode wannan bawan Allah da ya ɗau wannan nauyi. Haka kuma shi ma muna so mu rage mishi wannan nauyi da ya ɗauka da lada ne, mu ma muna so mu samu lada. Saboda haka abin da muke umartarsa shine ya biya masa tikiti na shiga ko hawa jirgin sama, amma ya ƙyale mu, za mu ɗau nauyin masaukinsa, mu za mu ɗauki nauyin guzurinsa, mu za mu ɗauki nauyin ci da shansa. In Allah ya je umra ya dawo mana cikin kwanciyar hankali. Haka kuma in Allah ya yarda za mu sake biya masa aikin hajji domin ya sake tafiya ya je nan ma ya musu addu'a, shi ma ya samu natsuwa da kwanciyar hankali. Muna ƙara maka ta'aziyya da dukkan iyalinka. Allah ya ƙara ba da haƙuri, ka ɗauki wannan bisa ƙaddara, kuma in Allah ya yarda Allah zai ci gaba da taimakon ka. A matsayinmu na musulmai, musamman mutane wanda muka manyanta, mutum ba zai zauna da suke jikoki ne a wajenmu. Rashi ne wanda ya taɓa dukkan mutum mai imani, ya taɓa dukkan musulmi, ba ma a jihar Kano ba, ba faɗin Najeriya ba, har a duniya baki ɗaya. Ina addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya ji gansu, Allah ya rahamshe su, Allah ya sa aljanna makoma. Waɗannan 'ya'ya, Allah ya ji gansu, Allah ya sa su ceci mahaifinsu ranar gobe kiyama. Muna amfani da wannan dama a maimakona da iyalina da gwamnatin jihar Kano da ma al'ummar jihar Kano baki ɗaya mika ta'aziyarmu da shi wannan miji nata kuma uba ga wannan yara, Malam Haruna Bashir. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala ya saka cewa wannan abin da ya faru ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. Muna addu'a waɗanda suke wannan ta'addanci, Allah Ubangiji ya ga Ubangiji muna roƙo ya yi mana sakayya baki ɗaya. Wannan abin da suka yi shine rashin imani na ƙarshe wanda ba mu taɓa ganin irinsa ba, ba mu taɓa ganin irinsa ba. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu sanar da ɗan uwanmu, mijin wannan mata kuma uba, da dukkan al'umma cewa gwamnati za ta yi duk abin da za ta yi ta tabbatar da cewa an yi hukuncin da ya kamata, kuma hukunci cikin gaggawa. Yadda na yi magana cewa ba mu taɓa ganin irin wannan ba, haka kuma wannan zai kasance karo na farko da za a ɗau mataki na gaggawa. In Allah ya yarda, duk waɗanda suke da hannu sai an tabbatar da cewa an yi musu hukunci gwargwadon abin da suke wa waɗannan bayi. Na je Abuja, na ga shugaban ƙasa, kuma babban abin da ya kai ni wajen shugaban ƙasa shine maganar wannan kisan kan da aka yi da kuma maganar rashin wato zama lafiya na wasu 'yan ta'adda a jihar.